Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na biyu na marubuciya Rahama Kabir. Sakina waje ta samu ta zauna takaici ya cika ta don ta kasa magana. Mufida ta wuce ɗaki duk jiki a sanyaye tana jin haushin kanta. Akan me yasa ta sanar da Hajiya waina suka yi? Alkawari ta dinga yi wa kanta akan ba za ta sake wannan wautar ba. Tunda ta san halinta ba tun yau take yi wa mamansu haka ba. Sakina kan miƙewa ta yi ta shiga kicin ɗinta. Ta duba ta ga wainar ba zai ishe su ba. Ga babansu kuma ta san da safe shi zai ci. Don haka ta ɗaura tuwon semo ba ɓata lokaci ta tuƙa masa mara talge. Ƙarshe yaran waina ɗai-ɗai suka ci suka ƙara da tuwo. Ita kuma tuwon kawai ta ci ta bar wa Hamid wainar ta haƙura. Hatta naman ma ba su ci ba ta bar masa tunda Hajiya ta kwashe kuma ba zai yiwu mai maza ba zai yiwu shi namiji a bar shi haka ba. Al'amarin Madina kuwa zaune take tare da Kausar da ta zo mata yini gidansu wanda tun bikinta da suka yi sai yau ne mijin ya kawo ta da zummar zuwa dare zai zo ya ɗauke ta. Kausar ce ta dube ta tana cewa kin ce Hamid zai zo ban ga kuma kin yi wanka ba. Kallonta ta ce wanka kuma haba dai daga tsami kawai zan yi don wallahi sanyi nake ji. Madina kina nan dai da wannan ɗabi'ar taki tun na makaranta. Me yasa ba za ki sauya ba? Kar fa ki je gidansa kina yi mishi haka. Kuma kin ga Hamid ɗan gaye ne kuma ɗan ƙwalisa. Kausar ke ma kin san ba zan bari wari ya zauna a jikina ba. Kuma ko yanzu ba na tsamin zufa. Kawai dai hammatata zan wanke, na yi brush, sannan zan bulbula turare, kin ga na kau da komai, ba mai cewa ban yi wanka ba. Sani da na san dama ɗaka tsamis kika yi ko? Lokaci ya yi da za ki sauya, tunda ba makaranta muke ba da ake tsumulmular ruwa, nan gida ne kike. In kin so ki yi wanka sau 5, akwai wadataccen ruwa. Wai wace muke aka yi ba na wanka ne? Malama ki saurara mana fa. Ta faɗa tana miƙewa tare da yatsuna fuska ta shiga toilet ɗinta. Da murmushi Kausar ta bi ta don ta san halin Madina ciki da bai sai dai ta ba wani labari. Madina tana son gayu amma kuma tana da mugun ƙiwa ba ta jure wahalar gyaran jikinta. Don wanka ma inda za ta samu a yi mata so za ta yi. Hatta girki ba ta iya ba ko a makaranta sai dai su 'yan ɗakinsu su girka ta ci. Ta fi amanna da shan cornflakes da sauran kayan da ba su da wahalar haɗawa dangin su indomie, custard da dai sauransu. Wanka kam sai ta kwana ta yini ba ta yi ba, sai dai a wanke hammata, a feshe jiki da turare, a fita babu mai cewa ba ta yi ba. Tsabar yadda take wahalar da turarurruka, in ta gifta ka ce wannan ko da yaushe cikin wanka take. Da yake ta tana da gata ga mahaifiyarta da ta ɗaure mata, ga kuma samari da suke kashe mata kuɗi, sam ba ta san wahalar rayuwa ba. Madina su biyu rak mahaifiyarsu ta haifa duk mata, Aisha ita ce babba, tana auren wani ɗan siyasa wanda suke zaune a Abuja. Duk da tana da kishiya amma ba ta damuwa da ita, domin gidansu daban-daban, sannan mijin yana mugun santa. Tana da ma'aikata kusan uku, ba ta san wahala ba sai hutu, kamar da yadda mahaifiyarsu ta gina musu rayuwa a gidansu. Duk da ana tunatar da ita illar hakan, amma kullum hangenta yaranta ba za ta aurar da su a gidan wahala ba, sai inda za su huta. Matan babansu uku mominsu ce amarya, suna da manyan yayyi maza da mata, don kusan su ne ƙanana a gidan. Lokacin da suka taso ƙiri-ƙiri mominsu take hana su a saka su aiki, wai ba za a bautar mata da yara ba, don an ga su ne ƙanana. Ta gwammace ko girki ne ta yi da kanta, ko wanke-wanke ne ba ta bari a saka su. A cewar ta mugunta ne, ai sauran yaran ba ta ga ana bautar da su har haka ba. Haka suka yi aure sai nata da aka raina su za a sa. Mahaifinsu ya yi iya ƙoƙarinsa a kan fahimtar da ita, amma ta ce zugo shi aka yi, don haka ya zuba mata ido. Shi ya sa Aisha tana samun miji, Tana tsaka da secondary school SS2 ta aurar da ita, ganin mai mugun kuɗi ne, a ɗakinta ta ƙarasa har ta ɗaura da jami'a. Yanzu yaranta uku. Madina kuma tana tasowa lokacin da ta gama JSS aka kai ta makarantar kwana, tana gama kuma aka samar mata ABU Zaria ta tafi. Hutu kawai ke kawo ta gida, shi ma in ta zo ba ta matsarwa sai dai a yi mata. Jin daɗi da gata kam tana cikinsa dumu-dumu har zuwa sanda babansu ya rasu aka raba musu gado, kowa ya kama gaban shi. Mominsu ta sami gida a cikin gadonsu, don haka nan suka koma ƙaramin flat mai kyau, sai ta ci gaba da harkar zannuwa da kayan yara, ta zama babbar dila a cikin gidanta. Shi ya sa Madina take duk abin da take so domin momi tana ba ta duk wata kulawa fiye da ma mahaifinsu yana raye. Kuma kullum hangen momi Madina matar manya ce don ta fi Aisha komai kyau, fari da wayewa sosai. Shi ya sa da Hamid ya fito aurenta sai da ta yi bincike a kansa ta tabbatar da yana kama manyan kuɗi. Madina za ta samu farin ciki a gidansa, shi ya sa ta amince da auren. Domin har mota Hamid ya yi mata alƙawarin bata, kuma za ta riƙa zuwa aikinta da ta fara a gidan Sa'ad TV. Babban gidan TV da ke tashe a nan jihar Kaduna. Wannan ya sa hankalin Momi ya kwanta da Hamid sosai, musamman yadda yake kashe wa Madina kuɗi da siyayya kala-kala baya gajiya. Madina ko da ta fito sauri-sauri ta shirya cikin doguwar riga ready-made, ash da fari, ta yi rolling gyalen kayan a kanta. Ta fesa turarurruka kusan kala uku, ta kalli Kausar ta ce, "Na yi ko ban yi ba?" "Kin yi ko ba wanka, farar mace alkyabban mata, saboda kin ga kina da kyau shi yasa baki damu da yawan make-up ba." Ta ce, "Ai natural ya fi, bari na je falo na jira kan ki sallah. Ke ba za ki yi ba?" Ta ce, "Yau na gama period ɗina ya ɗauke, amma ina so na tabbatar shi yasa na ƙi yin wanka." Kallonta kawai ta yi ta ce, "In dai ke ce za ki iya bari ma sai gobe, kuma wallahi sallar yau tana kanki tunda jinin ya ɗauke." Ta ce, "To Malama Kausar, na ji wannan fatawar." Ta faɗa tana yatsune fuska ta wuce ta fita. Da addu'ar shiriya Kausar ta bi ta, sanin ta san halin Madina akwai sakaci sosai wajen kula da addini. Madina ta samu momi a falonta tana duba wasu atamfofi da aka kawo mata su ɗazu daga Kwatano. Ta zauna tana cewa, "Momi, Hamid zai zo yanzu." Ta ce, "Yauwa, ina so ki yi masa maganar da na yi miki akan ba za ki zauna gida ɗaya da matarsa ba. Don gaskiya kayan da na yi niyyar miki sun fi ƙarfin ki haɗaka da wata a falo guda." Ta ce, "Na yi maganar da shi jiya a waya, ya ce ya fi so na zauna tare da matarsa domin na koya mata yadda ake rayuwa saboda ba ta da wayewa ko kaɗan. Shi ya sa na ga gwara na zauna a nan ɗin, in ya so in na ga ba zan iya ba sai na saka ya sauya mini gida." Kallonta ta yi ta ce, "Amma kuma Madina, ina guje miki halin namiji da daɗin baki. Na fi so sai ki zauna a gidanki ke kaɗai, ya samar miki 'yar aiki da za ta kula da gidan. Don ban yarda ki je kina wahala ba." Kallonta ta yi ta ce, "Momi, kin ga fa ya ce zai siya mini mota, zai bar ni na yi aikina. Ina ganin ko na zauna a gidan matarsa ita za ta yi wahalar gidan, ko banza za ta zame mini 'yar aiki, tunda dole ta yi in tana son zamanta a gidan. Dan yadda Hamid ya nuna mini ya yi mugun tsanarta, zaman dole kawai yake yi da ita." "To in haka ne ya sake ta mana, ana dole ne a wannan zamanin?" "Ba zan iya kula masa da yara ba, don shi ma abin da ya ce baya so ya ɗaura mini ɗawainiyarsu, amma da tuni ya sake ta, kin ga ta zauna ta riƙe yaranta. Amma ai yana da uwa, sai ya kai su can ta riƙe su in haka ne," ta faɗa. Kiran da ya shigo wayar Madina ne ya katse maganar Momi. Tana dubawa ta ga Hamid ne, sai ta miƙe da sauri ta ce, "Mom, shi ne ya zo, bari na je." Momi ta ce, "To ki gaishe shi." Madina ta wuce tana murmushi ta fita ta same shi a jikin mota. A ƙofar gida ya rungume hannayensa sai zuba mata murmushi yake har ta ƙaraso. Ita ma murmushin take mayar masa, ta gabansa ta tsaya. Ta ce, "Farin cikin Madina, barka da zuwa, ya hanya?" Ya ce, "Lafiya lau hasken Hamid. Na ga ka fito daga mota. Yau hirar waje za mu yi ko gida za mu shiga?"
Ya ce, na fito na fara tarbar gimbiya ta ce kafin mu shiga. Kin ce mini Kausar ta zo, na yi zaton za ta fito mu gaisa ai. Na bar ta za ta yi sallah, maybe kan ta wuce za ta leƙo, cewar Madina cikin murmushi. Sai dai kuma nan take cikinta ya murɗa, ta ji kamar za ta yi kashi. Ga wani wawan tusa da ta kawo ta turnuƙo ta, sai ta matse cinyoyinta tana mayar da tusar, don ta san ba ƙaramar mai wari ba ce, saboda ɗazu ƙwai ta ci dafaffe kusan guda 5, kuma muddin ta ci sai ya dinga saka ta tusa. Duk yadda ta so ta matse ta hakan sai da ta sake ta a hankali mara ƙara. Hamid kuwa hankalinsa yana kan waya da aka turo masa saƙo yanzu, amma lokacin da wannan warin ya ziyarci masarrafar jin ƙamshinsa sai da ya ɗauke numfashi na wucin gadi kafin ya saki a hankali ya kuma warin da ya ji tamkar zai suma. Da sauri ya buɗe motarsa ya shiga yana jin kamar zai yi amai. Madina kuma kunya ce ta rufe ta, amma sai ta basar da fuskarta tamkar ba ta ji warin. Madina dakewa ta yi ta ce masa, Hamid, lafiya ka shige mota da sauri? Ko an tura maka saƙon tashin hankali ne? Hamid yana jin ta ya kasa magana, sai da ya ja numfashi ya sauke a hankali. Kana ya ƙara jan iskar da ke motarsa mai ƙamshi, sannan ya sauke gilas ɗin mota yana cewa, Madina, wani irin wari na ji mai hamami da ya hautsina mini lissafi. Kallon shi ta yi ta ce, ai tun jiya muke fama da warin nan, mun rasa ina ake yasar mana da mushen dabbar da ta hana mu sakat. Ai ni kam ba zan iya zama ba wannan ɗoyin ya farraƙa duk wani farin cikin da na zo da shi. Don haka ga siyayyar ki, ki je gida ma yi waya. Ya ƙare maganar yana miƙa mata ledar siyayyarta. Madina ta amsa tana yi mishi godiya tare da sallama. Kana ta juya da nufin tafiya. Wanda nan take wani tusa ya kuma kubce mata mara ƙara ta sake shi. Warin ya ƙara kai wa Hamid ziyara zuwa masarrafar jin ƙamshinsa. Wani wari ne ya turnuƙe shi wanda ya sa shi ɗaga gilas ɗin motar da sauri tare da tayar da ita ya ja baya da gudu tamkar zai yi amai yake ji. Gaba ɗaya tusar ta gigita lissafinsa, ya juya da motar ta wuce da sauri. Sai dai isa kan hanya kafin ya yi fakin ya sauke gilas yana shaƙar iskar gari don ji ya yi tusar ya gauraye da ƙamshin motar nashi. Ya fesar da iska yana cewa, kai yasa, kaga shegiya tana neman hallaka ni da warin tusa kamar wacce ta haɗiyi mushe. Har da zabga mini ƙarya wai mushen dabba ce. Da na san wannan baƙar uƙubar za ta yi mini, da ban zo wannan hirar ba. Gaba ɗaya ta dama mini lissafi na. Wannan da na ci gaba da zaman hirar ƙarshe sai dai ni ma numfashi na ya fita daga jiki ta sumar da ni haka kurum. Ya ƙare maganar yana tofar da yawu cike da takaici. Haka Hamid ya isa gida da ƙunshin haushin Madina, don sosai abin da ta yi ya fusata shi. Madina kuwa ko da ta shiga gida ba ta samu momi a falon ba, sai kawai ta shige ɗakinta ta samu Kausar ta idar da sallah. Sai ta zauna a gefen gadonta tana turo baki fuskarta a daƙule. Kausar ta dube ta tana ɗan murmushi. Mrs. Hamid, ba dai har ya tafi ba? Ko faɗa kuka yi na ga fuskar ki a damu haka? Ta ce, yau ƙwan da na ci ya tona mana asiri. Bai tashi wulaƙanta ni ba sai da na je gaban Hamid. Ciki na ya murɗa na sakar masa tusa mai wari, wanda ya sa shi gigicewa ya tafi ba shiri. Kausar kwashewa da muguwar dariya ta yi, sai da ta yi mai isar ta kafin ta tsagaita tana cewa, kai amma yau kin tafka abin kunya, gaskiya tusa ba ta yi miki adalci ba kai. Wayan cewa ne na nuna masa mushen dabba ce aka yar a makwarara da yake tusar ba mai ƙara ne ba. To da dama dama, amma duk da haka ke ma kin yi wauta. Ta yaya za ki tsaya har ki sake ta? Da kin yi sauri kin ce masa kina zuwa, ki ruga gida ki saki abinki, sai kin wuce ki koma. Amarya mai ruɓaɓɓen ciki, na so na ga idonki a lokacin, ina ruwan mujiya, nan ta kwashe da dariya. Ta ƙare tana dariyar muguntarta sosai. Madina kuwa haɗe rai ta yi tana cin magani.
don sosai dariyar da take kular da ita. Kausar, ya fa ishe ki haka, ki saurara mani na sha iska. Ina ce kowa ma yana yin tusar da kashi, don haka ban ga abin dariya a nan ba. Ko shi Hamid ɗin zai ce baya yi ne? Dariya dai Kausar ta yi tana cewa ni tafiya ma zan yi kafin ni ma ki kumbura mini ciki. Bayan fitar ki baby na ya kira ya ce na shirya yana hanya. Har ina cewa za su haɗu da Hamid, ashe ba rabon su haɗu. Madina ta kalle ta ta ce kya ji da shi, ta faɗa tana gyara kwanciya cike da takaicin Kausar ɗin. Hamid kam yana isa gida ya fito daga motar fuska ba annuri, don shi abu kaɗan ke harzuƙa shi, ya yi ta fuffuka kamar fulawar da ta ji. Kuma abin takaicin sai ya wuce a kan wanda bai ji ba bai gani ba, musamman Sakina da ya raina ta. Haka ya wuce falo fuska a ɗaure yana tura ƙofa, ya ga ɗin kashin Rauda a gefe, ta yi an bar shi a wajen. Nan take zuciyarsa ta tashi, ya wuce zuwa ɗakinsa a guje kamar zai kifa. Toilet ya wuce tare da ya shiga kela ya amai kamar zai amayar da hanjin cikinsa. Bayan ya gama ya wanke baki ya fito ya kwanta a gado rigingine yana mayar da numfashi. Lokacin da ya shiga ɗakinsa Baba Ƙarami ya ruga ya sanar wa Sakina da babansu ya dawo ya ga abin afo. Gaban Sakina sai da ya yi mummunar faɗuwa saboda ta san sun jawo mata faɗa. Kuma sallah ta shiga yi lokacin Rauda tana kamfo, ta ce Mufida ta wanke mata in ta gama, shi ne suka bari har babansu ya zo ya gani. Da sauri ta cire hijab ta fito tana kwala Mufida kira, wadda ta fito ita ma da sauri riƙe da hannun Rauda tana cewa mu je in wanke miki. Ke ba dama a barki a fo sai kin tashi ki yi ta yawo ki yi ta yawo. Ai kin kyauta Mufida tunda kin bari har babanku ya dawo ya gan shi. Sakina ta faɗa cikin ɓacin rai sai ta juya ta nufi ɗakin Hamid ɗin tun kafin ya fito ya yi mata tijara a gaban yara. Tana buɗe ƙofar ta shiga sai suka yi ido biyu da shi. A fusace ya miƙe tsaye yana dubanta. Allah ya wataran halinki Sakina. Na shigo gida da niyyar samun sassaucin abin da ya same ni a waje. Da aka kusa sumar da ni, amma sai na zo kuma na tarar da ke kuma kashe ni kike sanyi. Sau nawa ina faɗa miki Rauda ta daina kashi a falo, ta riƙa yi a ɗakin yara da ta gama a wanke mata. Sakina ta kalle shi ta ce ka yi haƙuri, wallahi sallah na shiga yi ban san ta yi ba. Bace mini da gani shashasha ballagaza kawai mara tunani. Yanzu akan wannan shine na cancanci zagi irin wannan Hamid, ɗazu ka yi mini. Bata rufe baki ba ya wanke ta da mari tare da nuna mata ƙofa yana ce mata ta fita. Sumsum ta fice riƙe da kuncinta tana jin zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta ta faɗo don tsananin takaici. Bayan ta ya biyo yana cewa daga ke har yaran nan ba na son sake ganin girmawar wani a falon nan. Bata tanka masa ba ta wuce ɗakin ta ta rufe ƙofa. Mufida suna jin abin da babansu ya ce ta tasa ƙeyar ƙannenta zuwa ɗakin su Baba Ƙarami. Hamidu ya isa waje wajen kayan kallo ya kashe su, kana ya wuce kicin. Ya ɗibi waina guda biyar ya zuba miya. Kana ya ɗauki gorar ruwa da drink da kofi. Ya fito dining ya zauna ya fara ci. Tunda ya soma haɗiye wainar yake wani lumshe ido saboda daɗinsa ya kai masa karo sosai. Yana matuƙar son waina musamman irin wadda Sakina take yi mishi. Wani lokacin iya girkinta yakan sa ya raga mata akan wasu abubuwa. Don Sakina ba baya ba, ta san hannunta sosai, ba girkin zamani ba iya girkin zamani ba ta da na gargajiya duka gwana ce. Wani sa'ilin ko fushi ya yi da ita amma fa ba zai iya yin fushi da abincinta ba sai ya ci. Haka ya ci ya ƙoshi kafin ya bar mata kayan a nan dining ya fice zuwa gidan iyayensa ta ƙaramar ƙofar da ya ratsa ta gidan shi. Sakina kuwa sama ta a gefen gado tana matsar ƙwalla, duk wani motsinsa tana ji har fitarsa. Lokacin ne ta ɗauki wayarta da ke wajen madubi, ta kira yayarta Ummul Khairi, wacce ta zame mata tamkar uwa saboda mahaifiyarsu ta jima da rasuwa. Umma tana ɗaukar wayar Sakina ta yi shiru ta ma kasa magana, sai nishin kuka kawai. Umma ta ce cikin tsananin kulawa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha.
Allah Ubangiji ya nema miki sauƙi. Sakina, kar ki yarda shaiɗan ya shagaltar da ke kusantar Allah a duk lokacin da kika samu kanki cikin ruɗani da damuwa. Allah shi ne kaɗai gatanki a wajensa, shi ne a wajensa za ki samu sassauci, ba sai kin faɗa mini me ke damunki ba. Domin na san a wannan lokacin da Hamid yake shirin ƙara aure, to dole za ki fuskanci barazana a aurenki. Ba duka maza ba ne suka iya kamanta adalci, mutunci da kuma girmamawa ga matansu lokacin ƙara aure ba. Domin idonsu yakan rufe da hangen wacce za su aura, ita ce sanyin idaniyarsu, ita ce za su samu farin ciki a gunta. Don haka Hamid ya kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen. Shi yasa nake baki haƙuri ki cije ki jure har a yi auren nan a gama lafiya ba tare da kin ja wani rigima a tsakaninku ba. Amma yaya Umma ya fara kai ni bango, wallahi gaba ɗaya ba zan iya jurewa ba. Ji nake kamar na gudu na bar masa gidansa. Hamid baya ƙaunata kwata-kwata. Na yi mamaki ma da yake zaune da ni har yanzu bai iya sakina ba, domin ba na taɓa daidai a gunsa, komai ne kuskure ne. Ajiyar zuciya ta ce tun da kin fahimci haka sai ki ci maganin zama da shi da haƙuri. Sakina, duk wanda kika ga yayi haƙuri bai ci nasara ba, to kaɗan ya yi. Ki yi ta addu'a kina faɗa wa Allah sai ki ga auren nasa ya zame miki wani sauƙi a cikin zamanku. Insha Allah gobe ina nan zuwa za mu yi magana. Ta ce to shi kenan yaya Umma, Allah ya saka da alkhairi ya kai mu goben lafiya. Amin ƙanwata, Allah ya shiga lamarinki. Sakina ta amsa da amin tana ɗan sakin murmushi. Haka suka rabu tana sauke ajiyar zuciya don ta ji daɗin maganganun yaya Umma. Ita ce macen da take iya kai wa kukanta don ta zame mata uwa da uba. Domin yaya Umma mace ce mai kirki da sanin ya kamata. Su biyu ne rak mata a ɗakinsu, yaya Umma ita ce babbansu, sai Hamza ke bi mata, sannan kuma Sakina mai sauran sai sauran ƙannensu maza guda uku. Mahaifinsu malami ne, yana da almajirai da yake koyar da su karatu, wanda zuwa yanzu tsufa ya cin masa. Sai babban wansa Aliyu da Hamza su ne suka ci gaba da jan ragamar makarantar. Matan baba uku, mamansu ce ta biyu, gidansu akwai tarbiyya sosai, ba ruwansu da wayewar zamani, komai nasu cikin tsari na addinin Musulunci suke yin shi. Don baba malam bai yarda da boko ba, shi ya sa yaran maza ma bai ba su damar yi ba, balle kuma matan. Ta rasuwar mamansu yaya Umma ta zame musu uwa, don Sakina gidanta ta koma da zama lokacin tana budurwa har ta aurar da ita a hannunta. Duk da mijinta talaka ne, don kayan koli yake siyarwa, ita kuma tana sana'ar cikin gida. Amma suna rayuwar farin ciki don mijinta yana da zuciya sosai, ba su taɓa kwana ba su ci ba. Yaranta bakwai, don har ta aurar da babba ‘yarta. Shi ya sa duk wani abu da ya shige wa Sakina duhu, ita take tunkara kuma cikin hukuncin Allah. Duk shawarar da ta bata in ta bi to sai ta samu mafita. Ta riƙe ta da muhimmanci sosai, kuma da yake mijinta yana da rufin asiri, tana taimaka mata sosai da abubuwa. Don Hamid yana kulawa da danginta, ta nan tana matuƙar yaba masa, don sai ya yi musu alkhairi ba ta sani ba, sai in sun haɗu da ‘yan uwanta ne suke faɗa mata. Shi ne ma ya kai babansu Makka, shi ya sa wani lokacin in ta tuna da alkhairinsa sai ta riƙa jurewa da haƙuri da halinsa. Don dama dole ne duk mugun halin mutum ba zai rasa wani hali na kirki ba. Haka ta fito falo ta shiga ɗakin yaran, sai da ta tabbatar da su baba ƙarami sun kwana. Kafin ta tasa ƙeyar Mufida ita ma ta kwanta a ɗakinta, ta kashe mata wuta ta rufe mata ƙofa. Sai ta koma nata ɗakin tare da Rauda suka yi shirin bacci suka kwanta. Da tunani barci ya sace ta, bata ma san yaushe Hamid ɗin ya dawo ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.